Muna yi wa ubanmu uban ƙasa mai martaba sarki godiya bisa irin gudunmawar da yake ba wa addinin musulunci dare da rana, da dukkanin abubuwa na addini da in an faɗa masa baya ƙasa a gwiwa, yana ba mu gudunmawa matuƙa da gaske. A madadin ni kaina da al'ummar ƙaramar hukumar Hadeja, muna miƙa godiyarmu ga wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatul Sunna bisa gudunmawar da take ba wa wannan masarauta da wannan ƙasa baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ƙarfafa gwiwarsu. Allah Ubangiji ya sa duka wanda ya samu halarta zuwa wannan wuri, Ubangiji Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Manyan-manyan malamanmu da suka zo daga ko'ina a faɗin Najeriya, muna musu addu'a Ubangiji Allah ya ba su ladan zumunci, kamar yadda malam ya mana bayani akan zumunci, kuma hakika muna godiya da wannan zumunci da suka kawo mana. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Honorable, Allah ya saka maka da alkhairi. Honorable yana jawabi da na waiga daga nan gurin na hango wasu daga cikin daraktoci na wannan ƙungiya waɗanda ban ambata mana su ba. Na hango darakta welfare na wannan ƙungiya, Dr. Ismail Basirka, ko ko ce Dr. Ismail Kumo. Na hango darakta na seminar na wannan ƙungiya mai albarka, Shehin Malami Sheikh Abubakar Abdulsalami Baban Gwale, da sauransu, duka suna nan. Muna muku barka da zuwa. Insha Allahu ta'ala, mai wa'azinmu na gaba shine shugaban majalisar malamai na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Tare da shugaban malamai akwai shugaban majalisa alarammomi na jihar Gombe, Alaramma Bashir. Ka zo ka karanta wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar shugaban malamai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Oh, na amfani wai tsaya na? Eh, ina ga. Eh. Kaɗan jaka. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan dare na Asabar, daren 25 ga watan Zulqa'ada, Hijira 1446, wanda ya dace da daren 3 ga watan Mai, Ayyar, miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu wannan dama, dama thamina, dama ta halartar wannan gari na Haɗeja, gari mai cike da tarihi, kuma a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Haɗeja, sarkin musulunci da sunna. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa cikin wannan taro namu na wa'azi da kuma sauran tarurruka da za a gabatar a wannan gari na Haɗeja da ma a garin Dutse, insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, Allah maɗaukakin sarki ya yi mu ne saboda mu bauta masa. Mu jinsin mutane da kuma aljanu, Allah ya mana bayani cikin Alƙur'ani mai girma, cikin wahayin Alƙur'ani mai girma, cewa ya yi mu ne saboda mu bauta masa. Duk da yake ba mu kaɗai ba, amma mu an ba mu damar zaɓi, ba kamar mala'iku ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya cusa mana sanin nagarta da mugunta, da kuma ikon zaɓi tsakanin nagarta da mugunta. Wannan ya sa aka yi tarkizi a kanmu sosai, aka aiko da manzanni zuwa gare mu, domin Allah maɗaukakin sarki ya kafa hujja. Kada a je gobe kiyama wani ya ce ba a masa kaza ba, ba a masa kaza ba. Allah maɗaukakin sarki ya mana komai. Kuma ibadan nan ba wani abu ba ne da zai gagare mu. A'a, Allah maɗaukakin sarki ya ce baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya ɗauka. Saboda haka duk abin da ya ce mu bauta masa da shi, to insha Allahu ta'ala muna da ikon yin haka. Abin da ba za a iya yi ba nan da can, wannan yana zuwa ne ta hanyar nudura, wani abu da ba safai yake faruwa ba, kuma irin wannan ba a kiyasi a kansa. ‘Yan uwa musulmi, mu wannan al'umma Muhammadiyya, Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayin Alƙur'ani da ya alkawarin tsarewa, kuma tabbas wannan wahayi yana nan a tsare tun lokacin da aka aiko shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har illa masha Allah. Haka nan Allah maɗaukakin sarki ya masa wahayin sunnarsa, ko sunnar hadisi, ko wahayin hadisi. Shi ma Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawarin tsare shi. A cikin Suratul Hijiri da Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Inna nahnu nazzalna dhikra." Na'am.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Manyan malamanmu magabata sun fassara azzikri a nan, wanda daga cikinsu akwai babban malami Ibn Hazm, wanda da mutuwarsa yau shekaru 990, shekara 10 ne kawai babu cikin dubu. Shi da sauran maluma ire-irensa sun tabbatar da cewa azzikiru a nan ana nufin wahayin Alƙur'ani mai girma da kuma wahayin sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka duka waɗannan nau'ukan wahayi guda biyu sun haɗu cikin sunan abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sun haɗu cikin abin da ake kira azzikru. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce lalle mu ne muka saukar da azzikru, sannan kuma mu ne masu tsare wannan azzikru din, mu ne masu kiyaye shi, mu ne masu kare shi. Saboda haka mutanen banza ba za su yi wasa da shi ba. Wannan shi yasa Allah madaukakin sarki ya huwa cewa Alƙur'ani gwaraza masana masu lura da shi, masu haddace shi tun a zamanin sahabbai. Sahabbai da dama ne suka haddace Alƙur'ani, hakanan tabi'ai, hakanan tabi'in, har zuwa wannan lokaci namu. Kuma maluma suka yi tafannuni game da ilmin Alƙur'ani, aka wallafa littattafai da dama, aka tsara tsare-tsare domin Alƙur'ani ya zamanto mai samun kariya har abada. Aka fidda ruwayoyin Alƙur'ani waɗanda suke mutawatirai har guda 20. Akwai sahihai, akwai shadda, kai akwai ma mawdu'a, ba abin da babu. Amma mu a yanzu saboda mutawatirin har sun kai 20 da ke tare da mu, kuma ƙira'o'i guda biyu, ƙira'ar Asim da ruwayoyin Hafsu da kuma Shu'ba, da kuma ƙira'ar Nafi da ruwayoyin Warsh da wane ne Alaramma? Da Qalun, wanda su suka fi yawa a duniya. Ƙira'ar Asim kusan musulmi kashi 70 cikin 100 ko ma fiye da haka da wannan ƙira'a suke amfani, kuma a ruwayar Hafsu. Sai wacce ƙira'a da take biye da ita, ita ce ƙira'ar Nafi, kuma a ruwayar Warshu. Saboda haka da yake mu waɗannan su suka mamaye ko ta ina, shi yasa muke ganin cewa ai ba mu ma san wata ƙira'a da'ifa ba, ko ta ƙira'a mawdu'a ba, ko ta ƙira'a shadda ba, ko ta ƙira'a mudraja ba. A'a, akwai su, amma Allah madaukakin sarki ya riga ya kare alƙur'aninsa da waɗannan maluma. Wannan shine abin da ya faru game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hore wa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwaraza daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, wanda suka haddace dubbai daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Suka ruwaito waɗannan hadisai, aka tace waɗannan hadisai, aka bayyanar da ƙa'idojin ilmin hadisi, aka wallafa littattafai da dama domin tabbatar da cewa hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sun samu kariya har ƙiyama ta tashi. Idan ana maganar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani kada ya tunanin cewa littafin Sahihul Bukhari ko littafin Sahihu Muslim ko littafin Sunan Abi Dawud ko Sunan Tirmizi ko Sunan Nasa'i ko Sunan Ibn Majah ko Musnad na Ahmad ko sahihi na Ibn Hibban. A'a, waɗannan ɓangare ne na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan gwaraza kowanne ne ya ƙoƙari ya tara cikin wani littafi da ya rubuta. Amma wahayin hadisi yana nan, wahayin hadisi tun kafin a haifi Imamul Bukhari, tun kafin a haifi Imamu Malik, tun kafin a haifi Imamu Muslim da sauransu. Wahayin hadisi yana nan, wahayin hadisi yana nan a matsayin littafi na wahayi da Allah maɗaukin sarki ya aiko Annabi Muhammad. Kamar yadda Alƙur'ani yana nan, wahayin Alƙur'ani yana nan littafi na Allah tun kafin a haifi irin su Imamu Warsh da Imam Nafi shi kansa da kuma Imam Asim da Imam Hafsu da sauran dukkan a'imma da suka ruwaito na Alƙur'ani mai girma. Ya kamata a fahimci wannan. Yan uwa musulmi, muna sane da cewa lokaci-lokaci fitinu sukan taso, Shaiɗan yakan yunƙuro domin ya cusawa wasu mutane wasu ƴan shubhohi, sannan su kuma su zaƙe suna ƙoƙarin yaɗa su domin su ƙara wa jahannama fasinjoji, iyazan billah. Kamar yadda muka sani, akwai masu bidi'ar tatsine waɗanda ake kiransu ƴan ƙalaƙato. Mu a wannan ƙasa Najeriya, musamman a jihar Arewa ko a jihohin Arewa, mun san irin yadda suka cutar da al'umma, mun san irin yadda suka kawo ruɗani a wasu shekaru da suka wuce. Mun san abin da shugabansu Muhammadu Marwa Mai Tatsine ya yi a Kano a 1980, inda saboda jahilcinsa da kuma bidi'arsa da rashin yin abin da ya kamata na imani da wahayin Alƙur'ani da wahayin hadisi, har ya kai ya ɗauki makami ya tinkari hukuma, ya tinkari wato talakawan Najeriya waɗanda ba su yadda da shiriri tassa ba. Saboda dalilinsa da wannan hauka tasa da wannan bidi'a tasa, an kashe mutane kusan 5,000 a garin Kano. Kuma a 1982 a garin Maiduguri da garin Kaduna, nan ma an kashe mutane da yawa. Haka nan a 1984 a garin Yola an kashe mutane da yawa. A 1985 a garin Gombe an kashe mutane da yawa. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi bayani yanzu cewa wahayin Alƙur'ani wahayi ne daga Allah, wahayin hadisi wahayi ne daga Allah. Duk da yake darajar Alƙur'ani ta ɗara darajar hadisi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, amma dukkansu wahayi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkansu wajibi ne ka yi imani da cewa shiriya ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko ta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin al'ummar duniya su samu shiriya, su samu shiga aljanna. Wannan kuma yana daga cikin al'adar Allah Maɗaukakin Sarki. Yakan yi abubuwa masu kama da juna, sannan kuma ya bambanta su cikin daraja, amma kuma ya wajabta wa bayinsa yarda da su. Mutumin da zai ce zai yarda da wani ɓangare, ko in su biyu ne ya ce zai yarda da ɗaya ba zai yarda da ɗayan ba, to hukuncinsa tamkar bai yarda da kowanne ba daga cikinsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzanni, hakanan ya aiko annabawa, amma waɗannan manzanni darajarsu ba ɗaya ba ce. Amma kuma dole ne kowane musulmi kafin musuluncinsa ya inganta sai ya yi imani da cewa kowane manzo da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzo ne na Allah, kuma ya taho ne da gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗannan manzanni da ake magana a kansu, Allah ya fifita sashinsu a kan sashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya fifita shi akan sauran manzanni, ya fi kowane manzo, kowane annabi daraja. Amma kuma yau idan wani ya ce, ni na yi imani da manzancin Annabi Muhammad da annabcin Annabi Muhammad, amma ban yadda da manzanci ko annabcin Annabi Lutu ba, to imaninsa da manzancin Annabi Muhammad da kuma annabcinsa bai masa amfani ba. Misali, Allah ya sauka da littattafai da yawa. Akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, da littattafai da yawa da ya ba wa annabawansa. Sannan ya saukar da Alƙur'ani. Alƙur'ani ya fi kowane littafi daraja. Amma kuma dole musuluncin musulmi ba zai inganta ba sai ya yi imani da dukkan littattafan, ya yadda daga Allah suke, kuma suna ɗauke da gaskiya lokacin da aka aiko su zuwa ga annabawan. Hatta Alƙur'ani, surori nawa ne cikin Alƙur'ani? Sura 114. Waɗannan surori darajarsu ba ɗaya ba ce. Ya inganta daga cikin wahayin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Darajar Qul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas, tana daidai da kashi 1 cikin 3 na Alƙur'ani. Kenan Suratul Ikhlas darajarta, wato darajarta ta zarce darajar da yawa daga cikin surori. Amma da wani zai ce cikin surorin Alƙur'anin nan 114 akwai sura ɗaya da bai yadda cewa daga Allah wannan sura take ba, to imaninsa da sauran surorin ba za ta masa amfani ba. Hatta ayoyin Alƙur'ani darajarsu ba ɗaya suke ba. Ayatul Kursi cikin Alƙur'ani, wannan aya ta fi kowace aya daraja. Amma kuma inda wani zai ce shi da Ayatul Kursi kawai zai yi imani saboda ta fi kowace aya daraja cikin Alƙur'ani, sauran ayoyin bai yadda cewa daga Allah suke ba, imaninsa da sauran da Ayatul Kursi ba zai masa amfani ba. Haka nan wahayin Alƙur'ani da wahayin hadisi. Durran da wani zai ji a zuciyarsa ko ya hurta da harshensa ya ji cewa wahayin hadisi ƙarya ne, shi da wahayin Alƙur'ani kawai yake imani, to a shari'ance a wurin Allah bai yi imani da wahayin Alƙur'ani ba kamar yadda bai yi imani da wahayin hadisi ba. Sannan kuma ma ta ƙaƙa mutum zai ji ya gamsu ya kira kansa musulmi, ya zamanto yana sallah yana azumi, sannan ya ce bai yadda da wahayin hadisi ba. Alhali mun san cewa an gina musulunci kan rukunai guda biyar. Akwai kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, wannan shine rukuni na farko. Wanne ne rukuni na biyu? Rukuni na biyu shine sallah. To sallan nan fa da ake kiranta ginshikin addini, imaduddin, kashi 90 da wajen 8 na sallah duk gaba ɗaya da wahayin hadisi ake gudanar da shi. Sallah da muke yi, ku duba ku gani, kama daga shimfiɗar sallah. In nace shimfiɗar sallah ina nufin kiran sallah da za a yi bayan lokacin sallah ya shigo. Idan nace shimfiɗar sallah ina nufin iƙama da za a yi lokacin da aka shiga masallaci aka yi sahu za a yi iƙama. Domin da kiran sallah da iƙama duka ba sa cikin zatin sallah, ana kiransu shimfiɗar sallah. Karatun kiran sallah da ladan zai yi ai da wahayin hadisi ne. Akwai lafuzan kiran sallah cikin Alkurani ne? Daga Bakar hannasi babu lafuzan kiran sallah. A gaskiyar lamari ma daga Bakar hannasi babu lafazin Allahu Akbar. Wannan jumla Allahu Akbar babu ita daga Fatiha har Nasi. Akwai lamaktullahi da zikrullahi, sai wanne ne kuma ribwanullahi ko? Waɗannan akwai su, ribwanullahi akbar, akwai maktullahi akbar, akwai zikrullahi akbar. Kun ga waɗannan jumloli sun saba da jumlar Allahu Akbar. Wannan jumla ta Allahu Akbar babu ita a Alƙur'ani, ta zo ne cikin wahayin hadisi. A shimfiɗar sallah wahayin hadisi ake karantawa, kiran sallah da iƙama. Idan ka gama wannan shimfiɗa, lokacin da ka fuskanci alƙibla, wahayin hadisi za ka karanta Allahu Akbar, ka yi kabbarar harama. Idan ka yi kabbarar harama akwai abin da ake kiransa du'awul istifta ko du'awul iftita, addu'ar buɗe sallah, iftitahus sala. Karanta wannan addu'a ka karanta wahayin hadisi ne. Sannan in ka gama wannan addu'a ta buɗe sallah, me za ka yi? Za ka karanci Fatiha ko? In ka gama ka karanci sura ko wasu ayoyi. To a gaskiyar lamari, daga Baƙara hannasi babu inda Allah ya ba da umarnin a karanci Alƙur'ani cikin sallah. Ina nanatawa.
Akwai gurare da yawa da Allah ya ba da umarnin a karanci Alƙur'ani, ya ba da umarnin a yi sallah, ya ba da umarnin a ba wa Allah rance. Amma dai a ce a yi karatu cikin sallah, a karanci Alƙur'ani, babu wannan umarni daga Fatiha har Nas. To hatta Ƙur'anin da za ka karanta cikin sallah, ka samo mashru'iyyarsa ne daga wahayin hadisi. Idan ka gama karatun Fatiha da sura, ba ruku'i za ka yi ba? Lokacin da za ka yi ruku'i, mai za ka karanta? Wahayin hadisi, Allahu Akbar. A lokacin da kake ruku'i, wahayin hadisi za ka karanta, subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Wannan wahayi ne na hadisi. In ka tashi, sami Allahu liman hamidahu, waɗannan lafuza da za ka karanta wahayi ne na hadisi. Rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma ko rabbana lakal hamdu, duk waɗannan wahayi ne na hadisi. Idan ka gama wannan, za ka yi sujuda, me za ka karanta? Wahayin hadisi, Allahu Akbar. In kai sujuda, me za ka karanta? Subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, wahayin hadisi kake karantawa. Tasbihi da za ka yi tsakanin sujada da sujuda da sujuda, wahayin hadisi. A zaman farko da za ka yi tahiyya da za ka karanta, wahayi ne na hadisi. In ka gama tahiyya, salatin annabi da za ka karanta tahiyar farko da tahiyya ta biyu, wahayi ne na hadisi. In ka gama karatun tahiyya a zama na biyu, sallama da za ka yi, assalamu alaikum ko assalamu alaikum warahmatullah ko assalamu alaikum warahmatullah wa barakatuhu, wahayi ne na hadisi har yanzu. Saboda haka kashi 90 da kusan 8 na sallah, wacce ita ce rukuni na biyu a musulunci, duk wahayi ne na hadisi. To in ka ƙaryata wahayin hadisi, ta ina musuluncinka zai inganta? Ta ina musuluncinka zai inganta? Saboda haka ɗan uwa musulmi, irin waɗannan masu bidi'a, musamman kuma su wa'annan ƴan ƙalaƙato na wannan zamani, waɗanda suka ɗauki shi'arin share fuskoki, aske gemu, aske saje, ku lura da su. Da kun gansu, watakila za ku yi tsammanin irin ƴan ƙungiyar bazata ɗin nan ne, waɗanda coci-coci a jihar Filato suke ɗaukan ɗawainiyarsu, domin shi'arinsu aske gemu. Aske gemun nan ya saba da shiriyar annabawa. Yana nan cikin Suratu Ɗaha. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da cewa Annabi Harun yana da gemu, yana renon gemunsa. Allah maɗaukin sarki ya hikaito mana maganarsa. Qala yabna umma la ta'khudh bi lihiyati.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Yakfik. Annabi Harun yana gaya wa ɗan uwansa Annabi Musa, yabna umma la ta'khudh bi lihiyati, ya kai ɗan uwana, duk da yake kana cikin hushi da tashin hankali, kada ka kama gemuna, gashin gemuna. Idan Annabi Harun yana da gemu a bisa nassin Alƙur'ani, sannan kuma a cikin Suratul An'am Allah maɗaukin sarki ya lissafta mana annabawa 18, daga cikinsu akwai Annabi Harun. A ƙarshe sai ya ce ula'ika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadi.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده.
Na'am. Haka Allah ya ce bayan ya lissafto waɗannan annabawa, waɗannan manzanni, sai ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar. Kai abokin magana na, kai manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai kowane musulmi daga yanzu har kiyama ta tashi, fa bihudahu muqtadi, kai koyi da shiryarsu. Kenan yan tatsinin wannan zamani Da suke cewa su daga Alƙur'ani suke ɗaukan shari'a ko suke abin nan ɗaukan addininsu, ƙarya suke yi. Babban shi'arinsu shine su mai da fiskokinsu tamkar fiskokin 'yan daudu da karuwai, wanda kuma wannan ya saɓawa shari'ar annabawa da ta tabbata cikin Alƙur'ani, ballantana kuma abin da yake cikin wahayin hadisi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarnin wato abin nan a ajiye gemu. Saboda haka musulmi su yi hattara, su tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki fa ya riga ya gama mana aiki, ya aiko Annabi Muhammad da Alƙur'ani mai girma da kuma sunnarsa mai daraja, ya mana komi. Mutumin da ya yi wasa da addininsa, ya yi wasa da makomarsa gobe kiyama, bai cutar da kowa ba sai kansa. Saboda haka a kiyaye, a gujewa waɗannan masu kama da ƴan daba, a gujewa waɗannan masu fiskoki tamkar fiskokin karuwai da ƴan daudu. A koyi Alƙur'ani daga wurin maluman Alƙur'ani da maluman sunna. Mutane ne waɗanda su sun karyata Annabi, sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'anin nan da aka kawo masa shi kenan, Alƙur'anin haka a dunkule kamar a rubuce aka kawo masa, kuma daga nan bai cewa kowa komi ba, bai wa wani ƙarin bayani ba. In ka ce musu Annabi ya ce, ba za su yadda ba. Saboda haka su sun haramta wa Annabi ya fassara Alƙur'ani, sun haramta wa sahabbai su fassara Alƙur'ani, sun haramta wa tabi'ai su fassara Alƙur'ani, sun haramta wa tabi'ut tabi'in su fassara Alƙur'ani. Waɗanda suka halatta musu fassara Alƙur'ani sai waɗannan ɗan daba nasu masu askakkun fiskoki tamkar fiskokin ɗan daudu da karuwai, su ne za su tsaya su zanna cikin kujera har ma su riƙa ba da reference, su ce a bayanan da muka yi a tafsirinmu na jiya ko na shekaran jiya ko na watan da ya wuce mun ce kaza, mun ce kaza, amma Annabi shi bai isa ba. Irin waɗannan mutane mutane ne da za ku saurare su? Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a bauta masa. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka alkhairi shugaba. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fadilatu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Allah ya saka da.